Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ni ne Sarfilu Hashim Gumel tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake da shirinmu na hantsi a yau ranar Laraba 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Cikin shirin za a yi cewa garin Eilat da ke kudu maso kudancin Isra'ila ya zama ɗaya daga cikin manyan wuraren da aka kwashe ɗan gudun hijira daga yankunan da aka harba makaman roka daga Gaza. Sai kuma shirin ciwon ƴa mace da Aisha Ma'az ta shirya kuma za ta gabatar. Daga nan za mu kawo muku muhimman kanin labaran jaridun ƙasar Kamaru. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Sojojin Isra'ila sun kai samami asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraban nan agogon yankin, inda suke neman mayaƙan Hamas bayan sun baiwa jami'an ma'aikatar lafiyar gargaɗin mintuna kaɗan. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar ta ce, bisa ga bayanan sirri da kuma buƙatar aiki, dakarun IDF na gudanar da wani shiri na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana a asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas su miƙa wuya. Rundunar ta IDF ta ce, dakarunta sun haɗa da tawagar ma'aikatan lafiya da masu magana da harshen Larabci, waɗanda suka samu horo na musamman don shirya ga irin wannan yanayi da ake ciki, da nufin kada a cutar da fararen hula. Babban daraktan ma'aikatar lafiyar Gaza, Dr. Munir Albursh, ya shaidawa gidan talabijin na Al Jazeera cewa dakarun Isra'ila sun kai samami a ɓangaren yammacin ginin asibitin. Tun da farko, Amurka ta goyi bayan ikirarin Isra'ila cewa Hamas tana amfani da asibitoci a matsayin mafaka ga mayakanta. Isra'ila ta ce musamman Shifa akwai cibiyar bayar da umarni ƙarƙashinta, wani abu da Hamas ta sake musantawa. Majalisar Wakilan Amurka ta kada ƙuri'a jiya Talata, 336 masu goyon baya da 95 akasin haka, don amincewa da shirin hana tsaye da harkokin wani ɓangare na gwamnatin Amurka a ranar Asabar mai zuwa. Amma a lokaci guda ta kawar da muhawara mai zafi da ake tafkawa kan kashe kuɗaɗe har zuwa farkon shekarar 2024. Kuɗaɗen hukumomin gwamnati gaba ɗaya za su ƙare ne a tsakiyar daren ranar Juma'a mai zuwa, lamarin da ya tilasta majalisa da fadar White House cimma yarjejeniya ta gajeren lokaci don ci gaba da tafiyar da gwamnati. Majalisar ta amince da kudirin da sabon kakaki Mike Johnson ya gabatar, shugaban 'yan Republican masu rinjaye kaɗan a zauren majalisar, da tsawaita kuɗaɗe ga wasu hukumomin gwamnati har zuwa tsakiyar watan Janairu da sauran hukumomi har zuwa farkon watan Fabrairu. A yayin amincewa da ƙudurinsa, Johnson ya samu ƙuri'u da yawa daga 'yan Democrat 209 fiye da 'yan Republican masu ƙuri'u 127. Masu adawa da ƙudurin su ne 'yan Republican 98 da 'yan Democrat 2. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta rasa abin da ta faɗa na burinta a baya na samarwa da Ukraine harsasan manyan bindigogin artillery da makamai masu linzami miliyan 1 nan da watan Maris na baɗi. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ne ya bayyana haka a ranar Talata gabanin taron ministocin tsaro na Tarayyar Turai a Brussels, babban birnin ƙasar Belgium. Kalaman Pistorius dai su ne na farko da wani babban jami'in Tarayyar Turai ya amince da cewa ba za a cimma burin ba, ko da yake da yawa sun nuna shakku a cikin sirri tsawon watanni. An da yi alkawarin ne a cikin watan Maris ɗin da ya wuce a matsayin martani ga buƙatar da Ukraine ta yi na samun harsasan manyan bindigogin artillery yayin da yakinta da dakarun mamaya na Rasha ya gaza yin gaba. Alkawarin dai wani ɓangare ne na wani shiri mai kashi uku na bunƙasa jigilar harsasai zuwa Ukraine, inda ɓangare na farko ya buƙaci ƙasashe mambobin EU da su ba da gudunmuwarsu daga ma'ajiyar makamansu.
In an jima kaɗan za mu kawo muku sauran labaran duniya, amma kafin nan, garin Eilat da ke kudu maso kudancin Isra'ila ya zama ɗaya daga cikin manyan wuraren da aka kwashe 'yan gudun hijira daga yankunan da aka harba makaman roka daga Gaza tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba. Yanzu haka garin ya zama inda ake kai hare-hare da makamai masu linzami. Ga abokiyar aiki Hauwa Sharif ta fassara rahoton wakilin Muryar Amurka Nastasha Mozgovaya.
A duk sa'a da jiniya ta yi gargaɗin harin roka, mazauna Eilat a kudancin Isra'ila na da kimanin minti 30 ne na neman wurin fakewa, amma kafin wani harin jirgi mara matuƙi ya afka kan wata makaranta a makon jiya, ba wata jiniya da ta yi ƙara, wani ɗan motsi ne kawai, sai kawai ƙarar fashewa da ta biyo baya. Gal Harari mai shekaru 12 a duniya ya ce ɗalibai da dama sun riga sun fice daga ginin makarantar, inda wasu kimanin 40 ke ciki suna harkar karatunsu.
אנחנו התכוננו בכל הימים האלה, היה לנו המון תרגילים.
Mun yi ta shirye-shirye a 'yan kwanaki kaɗan da suka shige, mun samu horo da dama, saboda haka ɗaliban sun san abin da ya kamata su yi. Mun yi sa'a ba wanda ya ji rauni, mun auna arziki sosai. Jirgin mara matuƙi da dakarun tsaron Isra'ila suka ce ya fito ne daga Siriya, ya yi kace-kace da ginin, babu wanda ya samu rauni. Garin Eilat na Isra'ila da kan karɓi 'yan yawon buɗe ido da ya kamata a ce ya zama tudun mun tsira ga mutanen da aka kwaso daga garuruwa da ƙauyukan da ke kudancin Isra'ila da harin rokoki ya riska a Gaza sama da 60,000. Sai gashi birnin ya kasance ƙarƙashin harin manyan makamai da 'yan tawayen Hutu ke harbawa daga Yemen da ma harin jiragen sama mara matuƙi da ake cillowa daga Siriya. Ɗaya daga irin wannan harin jirgin mara matuƙi ne ya faɗa kan wannan ginin makarantar firamaren da ke nan baya. Mahaifiyar Gal, Sharon Hariri, ta ce ta sha gaya ma 'yarta cewa makarantar nan ita ce wuri mafi aminci saboda babu wurin fakewa a gidansu.
כשאמרתי לבנות שלי שהמקום הכי בטוח בשבילם זה הבית ספר,
Hakika na yi zaton shine wuri mafi aminci da tunanin 'yan matan nan na buƙatar ci gaba da harkar karatunsu da gudanar da rayuwarsu a daidai lokacin da yaƙin ke ci gaba. Tunda haka ta faru, to komai na iya faruwa. Ko da yaro bai ji rauni ba a zahiri, lallai zai raunana a zuciyarsa da tunanin shi. Haka kuma dukkan yaran da suke nan masu shekaru daban-daban duk a tsorace suke, ba sa bacci da daddare, suna tsoron zuwa ko da ban ɗaki ne, ba sa iya fita waje su yi wasa, duk da dai ga ababen sha'awar gani da ido da ƙoƙarin da muke yi kullum, duk da haka a tsorace muke. A makon jiya ne dakarun tsaron Isra'ila suka ce dogon makaminsu mai kama da mashi na tsaron sararin samaniyar su ya kakkaɓo wani makami mai linzami kusa da Bahar Maliya da aka harba zuwa garin Eilat. Dakarun tsaron Isra'ila ne ba su bayyana ko suwa ke da alhakin kai har na makamin mai linzami ba. Duk da dai 'yan tawayen Hutu masu samun goyon bayan Iran da ke Yemen sun yi ikirarin harba makamai masu linzami zuwa kudancin Isra'ila. Iyalan Doris Rais na daga cikin waɗanda suka tsira daga harin na ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas da Amurka ta bayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta kai kan Kibbutz Nir Oz. Kashi 1/4 na al'ummar garin mai mutane 400 na daga cikin waɗanda harin ya shafa, inda akalla mutane 20 suka mutu, aka sace wasu sama da 70. Ta ce Hamas sun shiga har cikin gidansu, amma sun kasa shiga cikin ɗakin da suke ɓoye tare da mijinta da 'ya'yanta uku, inda take riƙe da hannun ƙofar har tsawon sa'o'i 8. Tuni dai iyalan suka koma garin Eilat, wanda a yanzu ake auna kai hari. Daga iyalan da suka tsira daga Nir Oz, zai ɗauki shekaru kafin su koma Kibbutz, in har sun yanke shawarar yin hakan.
There is a plan that we go together to some place with building.
Muna da shirin ganin baki ɗaya mu mun koma wani wurin da zama da zai sha bamban da rayuwarmu na shekaru 2 ko 3 kawai. A ƙarshe ya kamata mu dawo Kano bayan an gyara an mai da komai yadda yake. Ban san dai ko zan dawo ba, duk da dai a gaskiya zan iya cewa ba zan dawo ba, saboda 'ya'yana a tsorace suke, haka ma ni da mai gidana. Mun yi musu alkawari ba za su sake tsorata ba a rayuwarsu. Sojojin da ke nan kuma a gaskiya suna ƙoƙari matuƙa, ba za su bari wani abu ya faru ba. Ya zuwa ranar 7 ga watan Oktoba ta ci ba wanda ya dawo wurin.
A gai da Hauwa Sharif, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hafiz ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Rundunar sojojin Mali ta faɗa a jiya Talata cewa sun sake kwato garin Kidal da ke arewacin ƙasar daga hannun 'yan tawaye bayan wani samame da ya sanadin mutuwar mahara da dama. Masu sa ido masu zaman kansu ba su iya tabbatar da rahoton kame garin ba, wanda zai zama alama ce ta nasara ga sojojin Mali, yayin da kusan ba sa nan a birnin, inda 'yan kabila Abzinawa ke iko da galibin yankin arewacin ƙasar. Shugaban mulkin sojan Mali, Shugaba Assimi Goita, ya faɗa a shafin X cewa a yau sojojinmu da jami'an tsaronmu sun ƙwace garin Kidal. Aikinmu bai kammala ba, Na tuna ya ƙunshi farfaɗo da kuma tabbatar da martabar yankin ba tare da wariya ba, bisa ga ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin Mali sun ce sun yi kira da a samar da zaman lafiya a garin da kusan mutane 25,000, tare da gaya wa mazauna garin da su yi biyayya ga sojoji. Daga ƙarshe, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ba ta da niyyar sassauta takunkumi ko daidaita dangantaka da mahukuntan ƙungiyar Taliban a Afghanistan, har sai gwamnatin Islaman ta inganta yanayin haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya shaida wa VOA cewa Amurka na nan akan matsayarta da ta ɗauka cewa ba a samu wani muhimmin ci gaba na daidaita al'amura ba har sai an samu kare haƙƙin dukkan 'yan Afghanistan. Kalaman ma'aikatar sun biyo bayan fitar da wani sabon kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya ba da shawarar yin taka tsantsan na daidaitawa da kuma ƙara hudar ƙasa da ƙasa da hukumomin Afghanistan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To kafin mu kai ga shirinmu na gaba, a shakata da wannan faifan. Za a zuwa shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa tare da ni Aisha Mu'azu a cikin shirin Ciwon Ya Mace daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. To ya iya yiwuwa mai sauraro ya kasance da shirin Ciwon Ya Mace a makon da ya gabata, wanda ya kasance kashi na uku cikin jerin hirarraki da na yi da Malama Fatima Muhammad Uwattara, wacce aka fi sani da Malama Dangana, malamar addini, 'yar kasuwa kuma jagorar makarantar Dangana International School mai zaman kanta a ƙasar Ghana, da Hajiya Sa'adatu Ala Kurawa, malamar jinya mai ritaya kuma mai sasanta tsakanin al'umma, sannan mai ba da gudunmawa wajen bunƙasa rayuwar mata daga jihar Kano. To lokaci ya ci mana a daidai sa'ilin da Malama Fatima ke cewa.
To ni farko dai gargaɗin da zai musu na farko, su ji tsoron Allah. Don kiwuya yana kawo babban lalaci, kiwuya yana kawo manya-manyan kasala, kiwuya na bari yara wata rana su zama barayi, su zama 'yan ta'adda, su ba zama masu shaye-shaye. Mace mai kiwuya kenan yana bari iyalin duk musulunci ta rusa da shi. A ta ita da kanta ba ta duba da kyau ba, ta shiga inda musulunci bai ce ba. Shi ta ni dai ina kiran mace kar a rena sana'a. Kamin ki aure kina gida, ko budurwa ne ko bazawara ne, nemi sana'an ki kina yi kaɗan kaɗan. Allah haɗa ki da mijinki, ke ma ki taimaka sana'a saboda ki tanye kanki, ki tanye iyalinki. Ai ni haka ni malama ne, amma ni tun da na tashi da malantaka na da wa'azina ina sana'a. Sana'a na kuma sana'an hannu ne, shine aikin itaciya nike kaɗan kaɗan har yau muka zo muka kai ga haka. Kuma iyali na duka sun yi Kur'ani sun sauke, sun yi boko university sun gama, amma dukkan su kuma shaida na ba su sana'an hannu.
A yau kuma za mu ɗora ne da bayanan Hajiya Sa'a. To Hajiya, na ɗan katse ki kina cikin bayani a game da yadda za a iya shawo kan matsalar rashin abin yi.
Kaskanci ne kullum ka je ka ce ai maka kaskanci ne.
Wayan suna ra'ayin cewa
Kuma addinin musulunci baya sa kaskanci, ko yan arewa baya kaskantattun mutane ba ne. A before kowane ɗan arewa a jajirce yake shi ya kyauta i bayar, amma bai yarda da a bashi ba. A da haka ake arewa, sai dai a bayar amma ba dai kaka karɓa ba. To amma yanzu wata rayuwa muka samu ta daban, an zo an canja, yanzu mun zama masu karɓa wanda da ba haka muke ba. Yanzu zama yanzu za ki ga cewar yanzu kan masana'antun nan za ki ga yawanci ba wajen aiki na sauransu, amma idan kika je za ki ga duk yawanci sai da waɗansu 'yan wani garin wai wata ƙasar sun zo sun yi aiki a wurin, amma ba 'yan jihar ba.
Na fahimta.
Saboda mai sun raina wannan sana'ar.
Raina sana'a.
Raina sana'a. Ko yarinya ta ita tana siyan kayan kwalliya ta cakare, tana ga ta fi ƙarfin wannan sana'ar. To tun tana ƙarama ya kamata a fara koya mata muhimmanci, ta san meye muhimmancin sana'a.
Haka.
Da muhimmancin na kai. In ta tayi da wani muhimmancin na kai, ta san muhimmancin abu neman abin kai.
To za ta ɗore da shi. Ma sai ta gama girma za ki waya mata, to gaskiya ya zama late. Ta sa ta tuntu uwarta ko baya za ta yi.
To Malama Fatima, kin yi wa mata gargaɗi, bari mu koma ɓangaren maza. Wani gargaɗi zaki wa rukunin mazan da ba sa sha'awar barin matansu su yi aiki ko sana'a?
Eh, gaskiya dan mazan nan su ji tsoron Allah. Domin yau ka hana matanka sana'a, kanka ka sai ma wahala. Ka yi haƙuri saboda Allah. Kai ko matan ma ba ta sana'a, in kana son ta da aure ma, nemi wani aiki ka sata. Duba yanzu ana decoration, gyaran ɗakuna da gidaje. A kota da ta kami yaran ta biyu daga nan. Kin san sana'an da take wanke-wanke gida. Wanke-wanke ka ganta kaman balaraba. Kyakkyawan mace. Yaran ta biyu na zuwa school, kuma private school tana duban su. Amma wanke-wanke gida-gida, ta karɓi namban jama'a, kamar yanzu aka ta karɓi namban ki. Sai ta ce, "Hajiya, yan kuɗi baki da wanke-wanke, baki da gyaran ɗaki. Zo miki wanke-wanke," ta miki shara, ta gyara, ta clean miki daki, ta zo da kayan sabulun ta da su abin gyaran mobu, dukkan kayan yana tana da shi. Ta zo ta gyaran, kwana 3 za ta yi, ta miki duka, ta miki wanki, ki biya ta. Gobe kuma ta zo tana ita ce baki da wata abuya mai son girki, ta iya girki ne, ta zo ta miki girki. Ba sana'a ba ne?
Sana'a ce.
Tana duban iyalinta. Isa shi sana'a ba a rena sana'a. Namiji, kada hana mace sana'a. Ka hana mace sana'a ce kanka kan shi ma ya cuta, ya kuma cuta ita. Ita kuma da yake ta zama ƙuyaciya, in an ce ta zauna sai ta zauna, ta saura tana yawon bara. Wanga musulunci ma bai yarda da shi ba. Kin kunyatar da kanki. Shi Allah ya lulluɓe mu da.
Akwai mazan da ba sa ƙaunar a ce matan suna ko fita aiki ko kuma suna sana'a. Yaya za a shawo kan wannan ƙalubalen?
Yawwa, akwai, kuma ba mata ba, unguwa ce. Idan ya kamata ko iyayensa, in ke kin yi dabara yaki, sai ki gaya ma sisters ɗinsa ko uwarsa, "Hajiya, ina son yi sana'a, da rage masa nauyi kaza kaza." Daga nan ki gaya masa magana ne ba har ya fahimta. Amma wasu gani suke su kaskanci ne a ce ba ta sana'a ba, kuma ba fa rage mata komai ba, bai ɗauke mata nauyin komai ba, amma sai ya ga cewa shi ya ma za a ci mata sana'a ba. Aikin ma haka zai ci ko ba fa abin da zai baki. Majoritin masu hana wannan ba su ce yi ba. Saboda haka sai ka sami yan uwansa da Allah, ina mama ina son in yi sana'a. Kin ga saboda ba da kuma duk kamata a ce kullum ce kaza kaza, sai masa magana mai daɗi mai taushi. To wani zan gaya mishi, sai ki kira shi. To kai me zai hana ai kaza kaza kaza? To a cikin hankali har sai ya gane. Musamman ta dan fara zai ga canji. To daga wannan canjin gobe ne gwamnati zai yi shi ba, to zai ci masa aka bata ta yi abin yana da matuƙar muhimmanci.
Malama Fatima, akwai matan da ke sha'awar aiki ko sana'a waɗanda mazansu ba sa so. Akwai yadda ya dace su karya harshe wajen neman amincewar mazan nasu?
Eh, akwai hanya. In ta ga alaman tana son ta yi sana'an, ta yi aiki, mijin ya hana, ta dinga lallashin shi, tana mai ladabi da biyayya. Wane, sana'an ga idan na yi fa rufin asirin mu duka ne, zan taimaka ma kaina in taimaka maka. In ta ga bai yi ba, ta bari manya su shigo ciki. Ta ga in ya kiya, to kar ta zuba yara mai yawa, ta bi family plan, ta samu yara biyu ya isa su zauna yayi ta duban su. Domin ta yi wasa ta saki jiki ta zuba yara, yaran nan sun yi asaran su wata rana, domin sana'an shi ba zai nare a ƙarshe ba, ita kuma za ta shiga matsala, yara kuma za su shiga matsala. Ko kuɗi kake da shi yanzu zamanin ga kana aiki, kwana 2 sanyi yake yi, ya watse ya narke. To ga mata ga yara, ya za ku yi? Eh, kuma aikin gwamnati nawa ake biya? Gara ma sana'an kanka da aikin gwamnati a cikin lokacin da muke ciki. An ka hana mace mai sana'a, ta yi ta ka hana ta, ce ta bidiri ta zauna. Amma ni ina gaya ma wannan mace, kar ta saki jiki ta zuba iyali, wata rana zai zama ta dana ta haifi yan biyu ko uku ya isa ta kama kanta. Ana aiki ɓoye ai a cikin gida ma, ana taliya, ana wani sana'a kaɗan, ko da mijin ya ce kake fita, akwai sana'a. Akwai mace da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, namiji ne ya auren farko, wai talauci ya ishe shi, ya ce kara na biyu, ya kara, ya ce talauci da zai karo na uku, me sake ne? Ita ta gwada ma sauran matan, su duka suka yi arziki har da miji. To ashe sana'a wajibi ne akan dan adam. Sani ban goyin ra'ayi namiji ya hana mace sana'a, haka kuma zan goyi ra'ayi mace ki zama kiuyaciya ki zauna ba, ba zai dace miki.
To a nan ma ba a tsira ba, a tsira ba hajiya, domin akwai waɗanda suke gani cewa mata yawanci idan aka sakan musu, su kuma sai su je su yi abin da ransu yake so, su fara cin amana.
Eh, gaskiya ne akwai wannan. Kuma wani zaki ga cewar zargin da yake faruwa wani lokacin kuma, kamar yanzu sana'a da na gaya miki, ka je ka gaya uwar miji, to wata uwar miji ko ta hana ba ko a bata ba sai ko something like that, sai ta zaɓi sana'a da za a yi. To Matsala ta zaba sai a haƙura a bita a hankali dai sai a daidaita. Kuma gaskiya ne akwai maza ba inda ba sai da matansu ba, kuma zargin nan ba alheri ba ne. Wallahi wa'yansu fitar suke aiki tsakaninsu da Allah su dawo, amma miji ne sa zargi a zuciyarsa, shi ke nan zance ya riga ya lalace, duk Allah ya masa ba zai yadda ba.
Wayan suna ganin cewa duk mai zargi shi karan kanshi dama masu iya magana sun ce eh shi ma mai yi ne, shi yasa yake ganin cewa matarsa tana me ce ce.
Gaskiya ne, tun da yana yi sai ku ji wa kai matarsa.
Ƙwarai, ta yaya za a iya samun maslaha?
Sai ga takarar da ita. Maslaha dai shine gaskiya kamar wayar da kai. Ya kamata a nan isa nake kullum buri na yanzu a rayuwa in ga cewa an haɗa kwamiti ɗin unguwa. In zama yana exist, yana aiki yadda ya kamata. Su san taɓa fakar a zo a shirya su a gaya musu ga abubuwan da yake akwai, ga mai unguwa, ga samari, ga waye, duk a tsuntsunto a haɗa su. Ta nan za su san cewar me matsalar su ta unguwarsu, ya za a yi su gyara, menene wanda mace za ta gyara, wanda mai gida zai gyara, wane ne wanda gwamnati za ta yi, me wanda mu zami da kanmu. To idan aka samu wannan, to ina tabbatar miki da ya zama cewar shi ya san an san da kasan, an san da shi. Kuma shi na ce gaba zai yi wani abin tsiyar ba zai yi ta ba.
Haka. To Hajiya,
Saboda haka a nan akwai masu tsawatarwa a cikin kwamitin ɗin unguwa ɗin nan. Kin ga akwai dattijuwa, kin gane?
Haka.
Akwai sa'o'i, akwai matasa, akwai waye. To shi ma kuma a can wajen mazan wannan kwamiti ɗin na unguwa zai taimaka. Saboda me? Saboda ana zuwa tattaunawa, yana jin abubuwan da suke faruwa, zai zo in gyara nashi. Idan kuma akwai wani matsala, za a iya zo a ba shi shawara, a ga akwai mai gari ko mai unguwa a cikin siyasa, sai a same shi a yi masa magana. Ko kuma kamar mu haka da muka fita, gaskiya muna yin counseling, gaskiya ina counseling, ina wannan tattauna da al'umma. Kuma gaskiya na samun nasara. Waɗansu wallahi suna yi ne akan jahilci musamman ba. Sun yi karatu amma ba su san illar wannan abun ba, ko ba san alherinsa ba. Amma in ka zauna da su ka wayar musu da kai, ina tabbatar miki ana samun nasara.
Mai sauraro, gashi Hajiya Sa'a ta koro bayani, sai dai kuma lokaci ya ci mana. To idan aka tara da mu zuwa makon gobe, idan Allah mai kowa mai komai ya mana aran rai, za a ji mu da ci gaban wannan tattaunawar. Yanzu a madadin lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Hawwa'u Abdulkarim da bakin namu Hajiya Sa'adatu Ala Kurawa da Malama Fatima Muhammad Uwattara, sai wanda ya daidaita mana sauti Solomon Abu. Ni Aisha Mu'azu da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu wani lafiya.
A gai da Aisha Ma'azu, yanzu kuma lokacin da Awal Garba zai kama na sharhin jaridan Kamaru.
Za mu fara sharhin jaridar namu na wannan makon ne dai da jaridan Sahel ta arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, an da ta bayyana mana cewa Firaministan ƙasar Kamaru Dion Ngute ya yi ƙoƙari na kai ziyarar gani da idanu kan irin ayyukan da ake gudanarwa a ɓangaren na arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru domin ganin cewa an inganta irin waɗannan ayyuka da gwamnati ta sa a gaba. Sai kuma jaridar Lushu ta ƙasar Kamaru, an da ita kuma ta yi mana tsekuce ne kan yadda yanzu haka kamfanin wutar lantarkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru yake ci gaba da inganta harkokin wutar lantarki a faɗin ƙasar domin cimma burinsa na yada ƙasar da ƙarfin wutar lantarki, musamman ma manyan kamfanonin da suke amfani da su wajen ayyukansu na yau da kullum. Sai kuma jaridar da mai saje ta ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ita kuma cewa ta yi yanzu dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Musabiya ana ganin cewar yana ci gaba da yayata jam'iyyarsa ta RDPC ko kuma CPDM, wanda ta kwashe shekaru 41 tana gudanar da harkokin mulkin ta a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Yanzu dai ana ganin kamar ɗansa ne Frank Biya zai iya karɓan akalan mulkin ƙasar a zaɓe mai zuwa. Sai kuma jaridar Afrin Media, ita kuma cewa ta yi hukumar zaɓen ƙasar Jamhuriyar Kamaru Elecam ko Elections Cameroon suna ci gaba da inganta harkokin ƙuri'u a faɗin ƙasar, domin yanzu haka suna ci gaba da sabunta ƙuri'un da al'umma suke kaɗawa, kasancewan waɗansu sun sheƙa barzau, waɗansu kuma sun rasa katukansu waɗanda za su yi amfani da su wajen gudanar da zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba. Jaridar Integration kuma cewa ta yi yanzu dai ana hangen tsohon kaftin ɗin ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma shugaban hukumar ƙwallon kafa na ƙasar Kamaru Samuel Eto'o, anda yanzu haka kamfanin ƙasar Faransa waɗanda suke bugawa ƙasar Jamhuriyar Kamaru kayayyakin wasanni Coq yanzu.
Dai sun ci shari'a anda aka yankewa hukumar ƙwallon kafan ƙasar Jamhuriyar Kamaru za su biya kamfanin na Coke na ƙasar Faransa zunzurutun kuɗi har miliyar 7 na sefan kuɗin Jamhuriyar Kamaru. Sai dai kuma ko a ina kuɗin zai fito, ayat tambaya. Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma fa a taƙaice.
Sojojin Isra'ila sun kai samami asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraban nan agogon yankin, inda suke neman mayaƙan Hamas bayan sun baiwa jami'an ma'aikatar lafiyar gargaɗin mintuna kaɗan. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar ta ce, bisa ga bayanan sirri da kuma buƙatar aiki, dakarun IDF na gudanar da wani shiri na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana a asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas su miƙa wuya. Majalisar Wakilan Amurka ta kada ƙuri'a jiya Talata 336 masu goyon baya da 95 akasin haka don amincewa da shirin hana tsaye da harkokin wani ɓangare na gwamnatin Amurka a ranar Asabar mai zuwa. Amma a lokaci guda ta kawar da muhawara mai zafi da ake tafkawa kan kashe kuɗaɗe har zuwa farkon shekarar 2024. Kuɗaɗen hukumomin gwamnati gaba ɗaya za su ƙare ne a tsakiyar daren ranar Juma'a mai zuwa, lamarin da ya tilasta majalisa da fadar White House cimma yarjejeniya ta gajeren lokaci don ci gaba da tafiyar da gwamnati. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta rasa abin da ta faɗa na burinta a baya na samarwa da Ukraine harsasan manyan bindigogin artillery da makamai masu linzami miliyan 1 nan da watan Maris na baɗi. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ne ya bayyana haka a ranar Talata gabanin taron ministocin tsaro na Tarayyar Turai a Brussels, babban birnin ƙasar Belgium. Rundunar sojojin Mali ta faɗa a jiya Talata cewa sun sake kwato garin Kidal da ke arewacin ƙasar daga hannun 'yan tawaye bayan wani samame da ya sanadin mutuwar mahara da dama. Masu sa ido masu zaman kansu ba su iya tabbatar da rahoton kame garin ba, wanda zai zama alama ce ta nasara ga sojojin Mali, yayin da kusan ba sa nan a birnin, inda 'yan kabila Abzinawa ke iko da galibin yankin arewacin ƙasar.
Masu sauraro, a nan maka ƙarshen shirin namu na hantsi, sai kuma can da la'asar da misalin ƙarfe 4 na yamma idan Allah ya kai mu za ku ji wasu daga cikin abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. Za kuma zuwa shafin mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taimaka wajen kawo muku shirin, sai Salaman Abu wanda ya bada umarni da ma injiniyan mu na yau. Daga nan birnin Washington DC ne Sarfilu Hashim Gumel nake cewa sai Allah ya ƙara haɗa mu. Salamu alaikum.